Najeriya a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin gurgunta demokuraɗiyyar Najeriya biyo bayan zargin sa da hannu dumu-dumu kan dambarwar shugabancin majalisar dokokin jihar Legas. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran ƙungiyar League of Northern Democrat, Malam Ibrahim Shekarau, ya ce tun da yake a siyasa bai taɓa cewar a zaɓe shi ba, illa kawai ayyukan da yake yi wa al'umma ne suke ba shi dama. A don haka a wannan lokaci ƙungiyarsa za ta taka rawar gani wajen samar da shugabanni masu nagarta da za a samar wa da Najeriya sauƙi.
Riga nake sawa in ɗinka rataye a kasuwa, duk wanda ya ɗauka ya sa ta yi daidai tasa ce. Za mu ci gaba da kallo wane ne waɗanda za su fito su nema a lokacin, ba tare da la'akari ma da kowace irin jam'iyya ba. Mu yanzu ai kamfen muna ji jam'iyyarmu, amma ai samun nagari ya shallake maganar jam'iyya.
'Yan siyasa a Kano na Allah wadai da tofin alatsi ne ga wasu daga cikin 'yan siyasar da suka sauɗe daga kan layin siyasar fatar baka zuwa ƙoƙarin cin zarafin juna, bayan da suka ce koma baya ne ga siyasar Kanan da aka daɗe da wayewa.
Babu inda ake cin mutuncin mutane a duk Najeriya irin Kano, kuma babu inda ya kamata a koyi siyasa irin Kano.
Mu fa muna kallon waɗannan abubuwan da Sanata Barau Jibrin yake fa kamar wani abu ne na nuna ƙiyayya ƙarara ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin dukkanin wasu mutane waɗanda suka nuna wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙiyayya su ne waɗanda Barau Jibrin Mali yanzu kake ɗaukowa.
Bayan da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da sabuwar dokar samar da jami'an tsaro na jiha, yanzu haka dai ahalin siyasar jam'iyyar APC sun fara martani dangane da wannan lamari.
Kada a yadda a ba su dama su ɗauki bindiga ko wani makami. A ba su dama kamar inda ake da 'yan ƙato da gora, a ba su gora, dama ita suka fi ƙwarewa a kanta. Mu wannan doka ta ɓangaren security abu ne wanda zai iya kawo barazana da tashin hankali a faɗin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kada a yadda da ita.
Da Sanata Kawu bai tsaya ya kori wannan ta'adar ta yaƙin Najeriya da Nijar ba, da uwata da babar wanda ike ganin Kawu ya ja baki ya shiru, da yanzu mun tattare kayanmu mun gudu mun bar ƙasar.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Mu faro shirin da dambarwar nan da ta ci ta cinyewa kan batun shugabancin majalisar dokokin jihar Legas, wanda ta kai ga an nuna wa juna yatsa da ƙoƙarin bawa hammata iska bayan kutse da jami'an tsaro suka yi cikin majalisar, kamar yadda muka kawo muku a shirin da ya gabata. Sai dai kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi tir da kutsen da jami'an suka yi. A cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya bayyana al'amarin a matsayin abin ƙi, ya kuma ce wajibi ne a gudanar da cikakken bincike don tabbatar da adalci da gudun yi wa demokuraɗiyya karan tsaye. Kamar yadda kuka ji dai, tuni 'yan majalisar sun tafi hutun sai baba ta gani, wanda hakan na nuna ayyukan majalisar za su tsaya cak, da hakan kuma barazana ce ga yadda ake tafiyar da shugabanci na gari. To fa irin wannan rikicin da ake samu da yawa daga cikin jihohin ƙasar nan na fuskantar ƙalubale, wanda hakan kuma koma baya ne ga yadda tsarin demokuraɗiyya ke tafiya a Najeriya. Wasu sun zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin kitsa duk wata rigima da ƙasar ke ciki, musamman ta siyasa, tunda dai duk jam'iyyun da ake da su na fama da rikicin cikin gida da suke ganin gwamnatin APC ce, domin hana ƙarfin jam'iyyun hamayya da za su iya ba wa APC duk wata matsala ko barazana a kakar zaɓen shekarar 2027. Wataƙila irin hakan ce ya sanya kafa ƙungiyoyi da dama waɗanda za su dinga wayar da kan al'umma wajen zaɓe na gari, musamman wata ƙungiya da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta, wato dai League of Northern Democrats.
Malam Ibrahim Shekarau ya ce wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, ƙungiya ce kawai da za ta ƙarfafi al'umma wajen sanin yadda za su rayu da shugabannin da suka gamsu da nagartarsu, inda ya ce shi kansa bai taɓa cewar a zaɓe shi ba, illa kawai nagartar da yake da ita wanda al'umma suka gamsu kuma suka ba shi dama. Malam Ibrahim Shekarau ya ce irin haka ne ya sanya za su sanya matasa da kuma nuna wa al'umma masu nagartar da ya kamata a basu amanar Najeriya.
Ai ita League of Northern Democrat irin waƙar nan ne ta Ɗan Ƙwairo. In ya ɗinka riga, an ce yana zambo ga mutane, ce a ban kama sunan kowa ba. Riga nake sawa in ɗinka rataye a kasuwa, duk wanda ya ɗauka ya sa ta yi daidai tasa ce. To mu abin da muke cewa shine za mu ci gaba da kallo wane ne waɗanda za su fito su nema a lokacin, ba tare da la'akari ma da kowace irin jam'iyya ba. Mu yanzu ai kamfen ɗin muna ji jam'iyyunmu, amma ai samun nagari ya shallake maganar jam'iyya. Idan jam'iyyu suka fito da za mu tallata wa mutane. Inda za ka kalli debate da muka yi a 2011 da ni da Buhari da Ribadu, ai ƙarshe aka ce kowa ya faɗi jawabinsa na ƙarshe. Ni jawabi na na ƙarshe na ce to ga wasu alƙalima wanda su ne kowane ɗan adam yake buƙata gwamnati ta masa. Mutum ya auna waɗannan alƙalima, ya kalli mu da muke takarar nan tsakaninsa da wanda ya halicce shi, waye a cikin mu zai zo ya iya gabatar masa da wannan buƙatu, ya je ya zaɓe shi. Ban taɓa fitowa na ce ku zo ku zaɓe ni ba, amma dai mu kullum muna wayar da kan mutane su kalli na kirki, su kalli mai kai jiya da shekaran jiya, a baka dama ka zo kai. In kuma na zaɓe ka tsakani da Allah ka zo kai zalunci, a ga wurin Allah ya ni na fita. Mu dinga addu'a ga shugabanni cewa Allah ya sa su zama adalai kuma su yi adalci. Na biyu, mu yi musu biyayya akan abin da mun san gaskiya ne kuma daidai ne. Na uku, mu dinga yin haƙuri da junanmu. Kada saɓanin ra'ayi, a addini ma ana samun saɓanin ra'ayi na fahimta, ya sa mu shiga gaba da juna kuma mu fita karurus. Mu yi duk rigimar da za mu yi a jam'iyya ne, a gari ne, a ina ne, in za a samu shugabanni mu yi rigimar da za mu yi mu samu shugabanni na gari.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan, Malam Ibrahim Shekarau, jagoran ƙungiyar League of Northern Democrats. To sai dai kuma akwai masu ganin cewa siyasa a yanzu dole sai an sake zubi, ganin yadda manufofin gwamnatin APC akwai sake a ciki, ta dalilin janye tallafin man fetur da wasu tallafe-tallafe da suke ragewa talakan da ake mulka raɗaɗi. Sai dai kuma rahotanni sun nuna wai wasu daga cikin matakan da gwamnatin ke ɗauka an samu sauƙin kayan abinci, inda hukumar ƙididdiga ta bayyana cewar sauƙin abinci a wannan shekara ta 2025 ya sake zabtarewa da kaso 15. Sai dai akwai masu ganin rawar da irin su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ke takawa wajen yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu matsin lamba ta sanya ake samun sauƙin rayuwa. Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ya ce duk masu zindan cewar Kawu baya ƙoƙari a majalisa bayan bashi shugabancin kwamitin man fetur ya kamata ya gane cewa.
Na ji wasu 'yan gaza gani, wai sun fito suna cewa mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wai saboda an bashi kwamitin man fetur, wai ya ja bakinsa ya shiru ya daina magana. Alhaji, in ban da rashin sanin ta ido kamar Sanata Kawu, sanatan da ko yau ya shafa shekara 2 masu zuwa bai ƙara yin magana a majalisa ba, ya bar wa sanatocin Najeriya tazarar da ba za su taɓa iya zuwa su zo su kamo shi ba. Shine mutumin da ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewar ya daƙile yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Da Sanata Kawu bai tsaya ya kori wannan ta'adar ta yaƙin Najeriya da Nijar ba, da uwata da babar wanda ike ganin Kawu ya ja baki ya shiru, da yanzu mun tattare kayanmu mun gudu mun bar ƙasar. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine mutumin da ya tashi a majalisa yake yaƙi da irin talaucin da aka fito aka jefa mutanen Arewa. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine mutumin da ya hana gwamnatin Asiwaju bacci. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine mutumin da ya fito ya yi abin da tsohon sanatan Kano ta Kudu ya kasa yi a shekara 16 da ya shafe.
Amma duk da haka sai kuma ake ganin duk a baya ne kafin a bashi kwamitin rijiyar man fetur, yanzu sai aka je shiru tun daga wannan lokaci bai ƙara fitowa ya ƙara ji akan talaka ba.
Alhaji, 'yan bakin ciki da hassadar Kawu wanda ba sa kishin yankinsu, ba sa kishin jihar Kano, su ne suke ganin cewar mai girma limamin sanatocin Najeriya wai ya ja bakinsa ya shiru.
A'a, to yayi maganar.
Na rantse maka da girman Allah ɗan uwa, duk faɗin Najeriya, da gaske nake gaya maka, wallahi ba a taɓa sanatan da yake ƙaunar al'ummar Najeriya irin Sanata Kawu ba.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan, Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Yana wannan jawabi ne a gabar da ahalin jam'iyyar APC ke cewar tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya, Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ya cancanci yabo sakamakon yadda yake ƙoƙarin, duk da ba shi da kowace kujera, amma yana tallafa wa ahalin siyasar jam'iyyar APC. Cikin waɗannan kalamai da ke fita ta bakin shugaban APC Media Forum Gawuna Garo, Aminu Black Gwale.
Domin AA Zaura ya zama zakaran gwajin dafi. Bawan Allah nan tun kan ya fito ya samu takarar sanata yake hidimta wa al'ummar jihar Kano. Ya zo ya samu takarar nan yake hidimta wa al'ummar jihar Kano. Ya zo Allah bai bashi takarar sanatan nan na Kano Central ba, yake hidimta wa al'ummar jihar Kano fiye da sanatan da yake kai. AA Zaura yana da aikin da sanatan Kano Central baya yi kuma baya kan kujera. Wannan bawan Allah yana da muhimmanci, yana da mutukar zama alkhairi a jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano, saboda baya gajiya, baya kyamar 'yan jam'iyyar APC, baya kin su, baya zama kiyayya ga al'ummar jihar Kano. Kullun ya zai nemo alkhairi ya kawo wa al'ummar jihar Kano. Da wannan nake gode wa AA Zaura, nake yaba masa, nake jinjina masa. Mu kanmu ka mutunta mu, ka daraja mu, kuma ka nuna mu 'ya'ya ne, ka nuna mu mutane ne masu daraja. Kuma muna kira ga shugabanninmu, ya kamata a dubi AA Zaura tun daga kan mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zuwa har ƙasa. Ya kamata a dubi muhimmancin AA Zaura a wannan jam'iyyar. Ya kamata a duba a nemi lintsimemiyar kujera a ba AA Zaura. Yanda yake hidimta wa al'umma haka, ina kuma yana da wata dama, ya kake ganin yanda zai hidimta wa al'umma?
Aminu Black Gwale kenan, shugaban APC Media Forum Gawuna Garo. To don nan kuma mu je ga wasu al'amuran siyasar, inda kai tsaye za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Warawa, inda shugabannin ƙungiyar NNPP Kwankwasiyya Media Forum Abba Gida Gida ta kai ziyara ga mataimakin shugaban ƙaramar hukumar don ƙaddamar da wannan ƙungiya. A yayin wancan zama ne kuma shugaban ƙungiyar Biliya Abubakar Gogel ya yi jawabi dangane da irin yadda suke ƙoƙari wajen tallata ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma bayyana wa al'ummar yankin ƙaramar hukumar Warawa yadda shugabanninsu ke sauke nauyin da aka ɗora musu.
Mai girma, a madadin wannan ƙungiya ta NNPP Kwankwasiya reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nagoda da Nura Bakonkwashe da Murtala Zawai, muna gabatar ma da wannan ƙungiya ta mai albarka mai ɗimbin nasara a reshen ƙaramar hukumar Warawa mai suna NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Wannan ƙungiya ce aka kafa ta a ƙaramar hukumar Warawa don tallata manufofi na gwamnatin Kwankwasiya tun daga matakin jiha, chapter, local government, mazaɓa zuwa har takarar oga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ƙungiya ce a ƙaramar hukumar Warawa wanda aka kafa ta domin za ta zama ita ce ƙungiya ta farko, don ba a taɓa yin wata ƙungiya ta 'yan rediyo da Hausa don fito da manufofin Warawa da kuma fito da aikace-aikacen da ake a ƙaramar hukumar Warawa da kuma fito da ƙalubalen da muke fuskanta a ƙaramar hukumar Warawa domin mahukunta su gyara wanda za a gyara. Kuma ƙungiya ce aka kafa ta don kawo ci gaba da kuma haɗa kai da kai don kawo aikace-aikace da kuma fito da manufofin gwamnati da aikin da gwamnati take, tun da kan matakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Musa Ahmad Lamido Garin Ɗau zuwa kan Honorable Sakatare na ƙaramar hukumar, zuwa kan Honorable Chairman na ƙaramar hukumar Warawa, don fito da har kamsuloli mazaɓu 15 don fito da aikace-aikacen alkhairin da ake yi a ƙaramar hukumar Warawa. Wannan ƙungiya za ta fito da aikace-aikace don tallata manufofin Warawa da kuma gurin da ake da kuskure a fita kuskure don a gyara, ba wai don a ci mutuncin wani ba. Kuma wannan ƙungiya ce aka kafa ta ba ta wani tsagi ko ta wani ɓangare ba, ƙungiya ce ta NNPP Kwankwasiya don fito da aikace-aikace alkhairi na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Warawa.
Bayan kammala jawabin shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta yankin ƙaramar hukumar Warawa, Biliya Abubakar Gogel, sai mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Abdul Madari ya ce gwamnatinsu a shirye take domin ta yi aiki tare da su.
Saboda wannan ƙungiya taku, ina tabbatar muku, ni a gona ba wata ƙungiya da nake ganin za ta ba wa tafiyar Kwankwasiya gudunmawa a Wara sama da wannan ƙungiya.
Dalilin da yasa nake gaya muku in kuka abin da ya kamata, ita ce take zuwa da sako kai tsaye. Idan muna da mutum 500,000 a Warawa, za ka tadda mutum 500,000 nan kowa yana da kunnuwan sauraro. Amma a cikin 500,000 nan kuma za ka tadda mutum 100,000 kowa yana da waya ba. Saboda haka dan an yi posting sai mai waya ne zai gani. Amma an kai magana a rediyo kowa zai ji, domin kowa yana da kunne. Saboda haka ita wannan ita ce take da layin tura sako kai tsaye. Kuma na ji daɗi irin composition ɗin da kuka yi na haɗa wannan ƙungiyar, ya tabbatar mana da cewa da gaske kuke yi. Kun yi shawara, kun duba yanayin tafiyar siyasa, an shigo da kowa da kowa. Kwankwasiya guda ɗaya ce, gaskiya ne, amma dole ba za ka rasa wane yana tare da wane, wane yana tare da wane ba. Wannan ba laifi ba ne. Abinda ba a so shine cin mutuncin juna. Amma dan na ce ina tare da Labaran, ina tare da Abdullahi, a'a, ai ɗabi'a ce. Ko a 'ya'yanka 19 za ka ga kuma a cikinsa akwai wanda ka fi kusanci da shi, amma ba wancan ɗin ma ba 'ya'yanka ba ne, kuma duk kayan sallah ya zo za ka musu, ko ba haka ba ne? Saboda haka mu da muka zo muka taho a cikin tsarin a matsayin jagorori har muka yi takara, ni duk wani ɗan Kwankwasiya ni a gona ni ubansa ne, ɗana ne shi. Saboda haka yadda zan yi wa wancan kayan sallah haka zan yi wannan kayan sallah, ba bambanci a gona.
Honorable Ibrahim Abdul Madari kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Warawa, yayin ƙaddamar da ƙungiyar NNPP Kwankwasiyya Media Forum Abba Gida Gida. Gefe guda ma dai akwai Usman Shadda Gidan Kara ke yaba wa wasu daga cikin jagororin siyasar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar yadda za ku ji.
Ina miƙa godiya ta ga Mamman Nation Kansila. To shi dai Mamman Nation Kansila kowa ya sani dai a mazaɓar Gama, ba ma mazaɓar Gama ba, Nasarawa gaba ɗaya. Mutum ne wanda yake amfanar da al'umma da hanyoyi daban-daban, ta hanyoyi irin ta fannin sana'o'i da taimako. Mutumin nan shine youth leader na gidan Hanga. Mutumin nan ya amfanar da matasa harkar gyaran waya da ba su kayan gyaran waya a ƙaramar hukumar Nasarawa da Kano Central ma gaba ɗaya. Kuma dama kuma talaka ya ce yaba kyauta tukuici. Duk abin da aka ce mun amfana, to dole ne mu ma mu yaba masa. Duka ai akwai jagororin a Nasarawa. Akwai waɗanda muka fito muka yabawa, sai dai waɗanda muka ƙalubalanta ba su yi komai ba. Ka gani ko ai dole a ban mu mu faɗi ra'ayinmu.
Amma su kuka kalubalanta kenan?
To waɗanda muka ƙalubalanta ai su sun riga sun san kansu. Yanzu kai ka san a ƙaramar hukumar Nasarawa aka yi 'yan majalisu daban-daban waɗanda suka shuɗe har izuwa na kai yanzu. A ƙaramar hukumar Nasarawa kai ka san akwai ɗan majalisar da yanzu shekararsa 2 da gamawa, amma ya koma PN ɗan majalisa.
Wa kenan?
Ko shi da muka tura saƙon ai ya riga ya san kansa. Da yake wani ba da barazana, mu yanzu akwai barazana da za ta ba mu tsoro ta gwagwarmayar siyasa.
Usman Shadda Gidan Kara, shugaban ƙungiyar Shadda Tsaya da Kafarka na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Idan muka koma siyasar jam'iyyar APC, an san yadda aka fara ba ta kashi tsakanin ahalin siyasar bayan karɓar da Sanata Barau I Jibrin ya yi wa Mustapha na Buriska zuwa jam'iyyar APC, da wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar ke ganin bai kamata Sanata Barau ya karɓe shi a matsayin ɗan jam'iyyar APC ba, bayan cin amanar da suke ganin ya yi musu a baya. Ko mara Saminu Alhassan Unguwar Dabai, DG Murtala Garo Foundation, ya zo da waɗannan kalamai.
Jan kunne ga Sanata Barau Jibrin Male cewar waɗannan abubuwan da kake aikatawa a jam'iyyar APC, ka gane kuma ka san cewar fa akwai shugabanci, domin ba haka tsarin jam'iyya yake tafiya ba. Ya kamata ka gane cewar akwai mutane da suke da amfani a siyasa, akwai kuma mutane marasa amfani. Yanzu irin waɗannan mutanen da kake ɗaukowa kana dawo da su cikin jam'iyyar APC, menene amfanin su? Meye ranar da za su yi maka a siyasance? Sannan kuma mu muna son ma mu tambaye ka, wai shin kai menene a cikin zuciyarka yanzu haka? Menene abin da ka ɓoye wanda ka kasa bayyana wa mutane? Mu fa muna kallon waɗannan abubuwan da Sanata Barau Jibrin yake fa kamar wani abu ne na nuna ƙiyayya ƙarara ga mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Domin dukkanin wasu mutane waɗanda suka nuna wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙiyayya ƙiri-ƙiri su ne waɗanda Barau Jibrin Mali yanzu kake ɗaukowa kake janyowa a jikinka kuma kake mu'amala da su irin ta siyasa. Yanzu ka kalli wannan lutun mutumin a Kano ɗin ma ba wani farin jini da shi ba, wani ne yake son sa ba, wani ne yake ƙaunarsa ba. Ka je ka wani janyo mana shi, ka sa mutane sai harba mana magana suke, ana gaya mana baƙaƙen maganganu. Ya kamata ka hankaltu kuma ka gane cewar irin waɗannan abubuwan bai kamata ba. Kuma wannan shugaba na jam'iyyar APC, dukkanin wasu abubuwa da suka Kamata irin waɗannan shine fuska sanin su waye ya kamata a ɗauka. Don haka Sanata Barau Jibrin Maliya, take-taken ka yana nuna cewa ba za a ci gaba da zaman lafiya da kai a jam'iyyar APC ba. Duk abin da kake yi irin waɗannan abubuwan, ko ka daina ko mu sa kafa wando ɗaya da kai wallahi a siyasa. Ka san mu ahalin siyasar Dakta Abdullahi Umar Ganduje, idan muka sa kafar wando ɗaya da kai a siyasa, wallahi ruwa ba za ka iya sha a siyasance ba. Domin me? Mu mun san cewar kujerar da kake a kai tun da kan sanatar da wannan kujerar da kake ta hargagi a kanta, wallahi alfarmar Dakta Abdullahi Umar Ganduje ce. Idan ko ya cire wannan alfarmar a jikinka, wallahi tallahi sai dai ka ga ana shiga cikin wannan gidan na sanat, amma ban da kai a cikinsa.
Comrade Saminu Alhassan Unguwar Daɓai kenan, DG Murtala Garo Foundation na jam'iyyar APC. To kamar da kuka ji tun a farkon shirin, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin dokar kafa jami'an tsaron jiha, wanda mataki ne da gwamnatin jihar Kano take gani za ta ɗauka don tabbatar da an samar da tsaro a jihar Kano. Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, babban daraktan kuɗi na hukumar Haɗeja Jama'are, ya ce akwai sake dangane da wannan lamari.
Na farko dai ita wannan doka muna nan, duk da an sa hannu za mu tafi kota a kanta, domin akwai ƙalubale kala biyu ko uku. Duk wanda ya san tarihi da gwamnatin Kwankwasiya da inda take kama karya da rashin bin doka da kuma wani abu wanda ake tozartar da al'umma, musamman lokacin da aka je tribunal, an ga abin da ya faru, har alƙalai suka yi indicting ɗin 'yan Kwankwasiya cewar 'yan ta'adda ne. Wannan abu yana nan a cikin judgment da aka yi. Saboda haka idan ka ba waɗannan mutane cewar su samu bindigogi, akwai babban hatsari. Muna kira da ofishin National Security Advisor Nuhu Ribadu da ofishin AIG da duk inda ofishi yake na tsaro, kada a yarda a ba su dama su ɗauki bindiga ko wani makami. A ba su dama kamar inda ake da 'yan ƙato da gora, a ba su gora, dama ita suka fi ƙwarewa a kanta. Za kuma su iya amfani da su su ce sun sa hannu a kan doka. To lalle lalle gwamnatin tarayya ta duba don a watsi da wannan ba su bindiga, domin kada su zo a cutar da al'umma akan harka kawai ta siyasa. Harkar tsaro abu ne mai kyau. Duk Najeriya ba inda ya kai Kano zaman lafiya, kuma za mu ci gaba da addu'o'i akan a zauna lafiya. Dama wanda suke kawo rashin zaman lafiya su ne masu rushe kayan mutane da abubuwa marasa daɗi, marasa bin doka da tsari. Saboda haka mu wannan doka ta ɓangaren security abu ne wanda zai iya kawo barazana da tashin hankali a faɗin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kada a yarda da ita.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. To kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, a 'yan kwanakin nan an ga yadda ake ba ta kashi tsakanin ahalin siyasar Kwankwasiya da kuma muridan da ke kare gidan siyasar shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas. Batu ne dai da wasu ke ganin kalamai ne na ɓatanci da kalaman sauka daga layi, wanda kuma siyasar Kano ba za ta lamunci irin waɗannan kalamai da ke kawo koma baya a tsari ba. Tare da kira ga kowane ɓangare ya jalin zamun bakinsa don gujewa kitso da kwarkwata, kamar yadda dattijo Isa Bellaja ya shigo da waɗannan kalamai.
Ina kira ga shugabannin Kano ta kowane ɓangare, saraki ne, masu mulki ne, akan komiye ɓangare, kowane ɓangare, akan su ja kunnen mutanen da suke cin mutuncin junansu a siyasa. An ɗauki siyasa yanzu wani fili na ciwo ɗan adam mutunci, ana kiran sunansa ko ana ɓata masa suna, a canja masa suna, ko ana faɗa masa wani mummunan halaye, ko ana zaginsa kuma a social media. Ya kamata a ce a tsaya a dakatar da wannan, tunda babu inda ake cin mutuncin mutane a duk Najeriya irin Kano, kuma babu inda ya kamata a koyi siyasa irin Kano.
Amma a lokacin dattijo, ba kalma bace ake tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro?
Ai wannan dutse aka tauna. Ai cin mutunci ka kira sunana ka faɗi mummunan wani hali nawa ba daidai ba ne. Kuma babu inda ya kamata a ce an koyi siyasa da halaye na kirki irin Kano. Saboda babu inda ake siyasa addini Islamika ne irin Kano. Saboda babu inda ake takama da addini irin Kano. Ya kamata a ce a dubi mutunci da al'ada da addini da 'yan uwantaka da zamantakewa, a dubi mutum a ce an yafe masa in ma wata magana ya yi. Kuma ina kira ga mutane shugabanni, bai kamata su ma suna zagin shugabanni ba. Duk mutumin da aka ce yau gwamnan jihar Kano ne, ya kamata a respecting ɗinsa a gwamnan jihar Kano. Duk mutumin da yake Kano a ƙarshen sa yake. In takama ka da ka riƙe wani matsayi ko kana takama da wani abin tsayi, kai ma lokacin an yi respecting ɗinka. Ita kujerar gwamnati abin girmamawa ce. Duk mutumin da yake gwamnati bai kamata a ci
Amma wani lokacin Ba siyasa bace take shan bamban, misali wancan ya ce wannan, wannan ya ce wannan.
Duk duniya babu inda za a ce siyasa ba ta bambantawa. Ai me bambancin siyasa? Daga lokacin da ka ce waccan lamba ta wace, kai waccan lamba ta wace, kowa so yake ya bitin ɗin ɗan uwansa, ya ce ya fi ƙarfinsa, ko na fi shi mutane, ko ni zan tsaya a kujera kaza zan ci zaɓe. Ai siyasa dama ma'anarta bambancin ra'ayi.
Dattijo Isa Bello Ja kenan, guda daga cikin dattawan siyasa a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.